بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Almiskul Azfari na sharhin abin nan Akhdari. Muna shafi na 44 kuma da uku, za mu ɗora a kan darasi na 27. Yau 15 ne ko ga watan huɗu? Nawa ne a garinku? 14? Ok. Yau 15 ga watan huɗu, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1442. Muna farawa da yin addu'a. Wannan an ce Malam Abdurrahman, mutane sun shiga gidansa jiya ne ko da rana ne, kuma sun bubbuge shi, kuma ma da rana ƙiri-ƙiri, ba wai da daddare ba. Kaga wannan musifa ta kai inda ta kai. Allah Ubangiji ya sawaƙe, Allah kuma ya kiyaye. Sannan muna addu'a wa magajin gari, Bala Magaji, shi ma yana fama da jinya, ina jin ba. Muna roƙon Allah ya warkar da shi ya kuma dawo da shi wajen iyalansa lafiya. Ubangiji Allah sauke. To za mu fara ne da tambayoyi kafin mu shiga darasi. Wani ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Ce amin. Tambaya ta a nan ita ce, menene wato falalan azumin Litinin da Alhamis? Na gode. Azumin Litinin da Alhamis yana da falala, amma dai na farko mutum ya sa ikilasi a ransa cewa zai raya sunnar annabi ne, kuma zai yi biyayya ga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Bisa wannan umarnin da annabi ya yi, zan yi azumin. To da wannan ikhlasin shi kuma Allah zai ba da falala. Amma ko mun faɗi falalar abu, idan baka samu wannan ikhlasin da tsarkake aikinka da kyakkyawar niyya ba, to baka iya kaiwa gacin da ake da buƙata. Saboda haka babban abin da ake nema shine annabi ya zo da wannan shari'ar, ya aikata ta, ya umurci mutane su aikata. Zan aikata ta bisa umarnin manzon Allah, bisa ikhlasi, bisa neman falala a gurin Ubangiji. Ko an gaya mun darajar ko ba a gaya mun ba, shi Allah zai biya wannan ladan. Da haka kullum ka kwadaitar da kanka wajen ikhlasi, ba ka kwadaitar da kanka wajen cewa ka ji tarin falalar amma ba ka yi ikhlasi ba, ba za ka iya samunta ba. Abinda muke jan hankalin mutane kenan, su zamanto Allah suka sa a cikin aikin, kuma Allah suke yi wa, kuma shi annabinsa ne ya ce a yi. To sai ka jira duk wata irin falala. Amma daga cikin falalar guda ɗaya zan ambata cewa duk ranar Litinin da Alhamis ana kaiwa ayyukan mutane wajen shi Allah. Annabi ya ce saboda wannan nake yin azumi, domin kullum Alhamis in an kai aiki na a samu ina azumi, kuma duk Litinin in an kai aikin a samu ina azumi. Saboda akwai alkawarin Ubangiji cewa wanda ya azumi ɗaya dan Allah, dan neman falalar Ubangiji, dan tsarkake Ubangiji, to za mu nesanta fiskarsa da wannan azumi guda ɗaya ɗin, za mu nesanta fiskarsa daga jahannama mil 70.
To sai ka yi wannan, ka jira kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala, saboda ba mu da lokaci. Wannan mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara wa malam sani da lafiya, ya ce amin. Don Allah malam, ina da tambaya guda biyu, wato kaman haka. Ina son a yi ƙarin bayani yadda ake cikon idan mutum ya samu raka'a ɗaya a cikin raka'a huɗu, ko ya samu raka'a ɗaya a cikin raka'a uku, yaya zai yi cikon? Wannan tambayoyin an sha zagayawa da su, kuma duk amsoshin da ake bayarwa akwai amsar da ta saba ma al'adun mutane, ba shari'a ba. Shi yasa kullum tambayar take maimaituwa, saboda ɗan adam yana da wuyan barin al'adarsa. Ma mafi rinjayen lokaci cewa idan ka samu raka'a ɗaya a sallolin da suke da raka'a huɗu, to idan ka tashi cikatowa bayan liman ya sallama, za ka tashi wannan raka'ar da ka samu ita ce raka'ar farko, ta biyunta za ta biyo mai fatiha da sura, da sai ka zauna ka yi tahiya. To yanzu ka samu biyun farko. To idan ka tashi cikatowa, biyun na ƙarshe masu fatiha ne. Kar ka damu da ɗayar can ta farko ba fatiha da sura ka samu ba, liman ne ya ɗauke maka, kuma dalilin jam'i ka samu wannan sauƙin, saboda ka bi jam'i ne. Amma idan da ba jam'i ka samu ba, to biyunka na farko masu fatiha da sura ne, biyunka na ƙarshe masu fatiha ne kaɗai. Amma yanzu saboda ka samu liman, to raka'a ta biyun da zaka ci ko mai fatiha da sura, kuma in a wurin bayyanawa ne zaka bayyana ta da komai, in a wurin asirtawa ne zaka asirta. Wannan in ka tashi sai ka ci ko biyu masu fatiha. Wannan shine ahlul ilmi, kuma ar-rasikh fil ilmi, waɗanda suka tabbata cikin ilimi, shine abin da suke. In ka dubi Minhajul Muslim ba abin da ya kawo kenan. To amma akwai wani cikato da mutane suke na al'ada da ka wanda ba rasikh ba ne fil ilmi. Shine idan ka samu mai raka'a ɗaya, sai mutum ya tashi ta biyu mai fatiha da sura, ta uku ma mai fatiha da sura, sannan ta ƙarshe mai fatiha. Wannan da ka ake yi. Malamai suna maka tambaya cewa wanne ne farkon sallar ka yanzu in an tambaye ka kai da kai wannan aikin. Shin raka'a biyu masu fatiha da sura nan da kai ɗaya kai zama, ka sake ɗaukowa ɗaya kai zama, su ne za ka mai da su raka'ar sallar? To kenan za ka iya juya hannayen sallar su koma baya, don ba a yanda take ka yi ta ba. Ban sani ba ko an fahimci menene maganar da ake. To wannan yasa suke sahabbai da sauransu duk sun tafi akan idan irin wannan ya faru, ka samu raka'a ɗaya, to ta biyu mai fatiha da sura, sai ka zauna kai tahiya, shine wurin zaman ka na farilla. To in ka tashi zaka ci ko biyu ne masu fatiha kadai a sirrance. Haka kuma in magariba ce ma mai raka'a uku, ka samu raka'a ɗaya mai karatun fatiha wanda liman yake ta ƙarshe, da ya tahiyarsa ya sallama, kai inda ka zauna ka zauna ne saboda biyayyar liman, amma ba wurin zaman ka ba ne. To idan ka tashi tunda ba wurin zaman ka ba ne, mai fatiha da sura zaka kawo, sai ka zauna kai tahiya kuma a bayyane, shine ka samu raka'a guda biyu mahallin zaman ka. So idan ka tashi ka ce zaka kawo mai fatiha da sura, to sallar ka ta zama wata irin sallah, ka murɗe mata hannaye ne yanzu. Dan haka mai fatiha kawai zaka kawo. Wannan shine abin da ilimi ya tabbatar. Duk da dai na san fatawar ba za ta maka daɗi ba wataƙila, kuma ba dole ne ta maka daɗi ba, sai yadda ma'abota ilimi suka gabatar kuma suka yi bayani kuma suka aikata a gaban annabi. Wannan shine abin da za mu faɗi. An gane ko?
Ya sake cewa don Allah ina son amun bayanin yaushe rana yake canjawa da faɗuwar rana, ko daga 12n dare ne ko daga alfijiri ne. To faɗuwar rana ba da alaƙa da 12n dare, don haka ka kwalmasa tambayar, kuma tambayar baka faɗi abin da kake son a yi maka ba. Faɗuwar rana mai ya haɗa ta da 12n dare, kuma faɗuwar rana mai haɗa ta da alfijir? Ba su da alaƙa ko kaɗan. Saboda haka ina ga kamar ka ɓata a wajen rubuta tambayar, ka sake bayani. Ko ba gane ba? A masa bayanin yaushe rana take faɗuwa, 12n dare ne ko daga kiton alfijir. Kaga ina ga tambayar bahaguwa ce kuma bata fitar da kai ba, don haka dawarka ba ta kai ba, ba za ka yi girbi ba, sai ka sake rubutowa. Na san za ku so a yi bayani, to amma ba bayanin da zan yi sai ya sake magana. Ko ba gane ba? Yawwa. Babban kila abin da yake so ya tambaye mu shine, misali yau ana Talata ne, yaushe Talata take karewa? 12n dare take karewa ko in alfijir yake to ne take karewa? Shi yake son ya tambaya, ni kuma baran amsa wannan ba sai ya rubuta. Wannan yake tambaya, to amma ya kasa fitowa da tambayar a yadda ya kamata ya fito da ita. Ina fata an gane. Kuma kowa na san daga cikin ku zai so ya san yaushe wannan Talatar za ta kare. Sai 12n dare ne yadda Bature yake faɗi, ko sai alfijir ya keto shine za ta kare? In ka matsu kai ma sai ka rubuta. Wannan ce assalamu alaikum, da fatan malam yana lafiya. Allah ya ja Allah ya sa haka. Amin. Tambaya na malam, ya halatta a ce ka yi min ka nan ban gane ba. Sannan tambayarsa ta biyu, malam ya halatta mutum ya ɗauki kuɗi ko wani abu ya yi wa yaransa sadaka da shi a mazaunin sadakar da ya kamata ya baiwa wani? To wannan ma ina ga tambayar akwai raɓe, don watakila idan mun ce sadaka mai yiwa zakkarsa ya cire, kuma baya son ya kai ta gidan wani, bari ya ajiye ta a gidansa. Baka fito da tambayar ba mai tambaya. Na? Wani kun san wayo ne da shi, yanzu ya ambaci da sunan sadaka, kaji ai yana cewa sadakar da ya kamata a ba ma wani kuma a ba ma 'ya'yansa, watakila in ba sa ba zakka ce. Wannan wayon ba za ka ci mu da shi ba, sai dai ka sake tambaya wallahi. Sai ka fito fili ƙarara ka ce zakka ce na cire, ‘ya'yana zan bawa ko zan bawa wani, sai ka ji amsa. Yawa talakawan suna nan suna jiranka. Da ga ita ba tambayar ba ta fidda kai ba. Ta biyun ma, malam idan mutum ya yi ma mutum wani abu, ya halarta ya ce ba zan yafe ba har abada, Allah ya musu hisabi. Dalili kuwa na yi noma ne, wallahi malam ban ɗebe amfani ba, Fulani suka cinye min, ko buhu ɗaya ban samu ba. Wake, dawa, masara kuma sun tafi, ban gansu ba.
Ni kuma abun ya min zafi sosai. Dole abun ya maka zafi, wala dole ya maka zafi. To idan ka ce baka yafe ba, ko ka ce har abada ko kar ka ce har abada, shi a gurin Allah baka yafe ba. Kuma malamai suna da ra'ayi akan wannan, cewa a kowane laifi ne mutum zai fito ya ce ya yafe, ba ma kowane laifi ne ya kamata a yafe ba, don wata yafiyar ma barna ce. Malamai suna da wannan tunanin. Ko a karatunmu na satin da ya wuce na Riyadu Salihina, mai sharhi ya kawo, ya ce misali mutum ne yana tuka mota, an gaya masa manejin ta ga yadda yake, amma sai ya kunce manejin ya rinka ruka gudu, har jama'a ta masa shaidar wani mutum ne mai gudun tsiya. An yi masa, an yi masa, ya ƙi ya daina, har a gudun sai ya kashe wani. Sai magada suka zo suka ce sun yafe, ya ce to wannan yafiyar zalunci ne, don ya riga ya yi fice, kowa ya san shi da ganganci. Malamai suka ce duk wanda ya yafe masa ya yi zalunci, domin ƙin yafe masa shine zai hukunta shi, amma yafe masa zai ci gaba da yi. Ban sani ba ko kun gane maganarsu. Kuma kusan abin da yake faruwa kenan yanzu, ake ta ganganci a cikin al'umma, ko ba haka ba ne? Da mai tukin ganganci da wanda bai ganganci duka sai a ce an yafe. Yanzu mutum ya zo ɗaukan amarya ya sa dobul su gina ya talayi, ya sa mota tana maye akan hanya, tarisa nan tarisa nan, har sai ya zo ya je ya kwanta da motar, mutane suka mutu, sai a yafe masa? Ai bai kamata a yafe masa ba, wallahi ba za a yafe ma wannan ba, saboda yafe masa zalunci ne, gobe ma zai sake kashe wasu. Wannan shine ra'ayin Usaimin a cikin Riyadu Salihin. To yanzu Fulani nan da suka zo suka cinye masa amfani, kuna ganin ba su san gonar mutum ba ne? Kuma dan Allah dan Annabi, tun ba a fara ruwan sama ba ya share gonar, watakila yake bauta, yake wahala, ya yi sassabe, aka jira ruwa ya zo, watakila ya biya huda, ya ɗauki masu noma, masu shuka, aka yi shuka, ya nemi taki ya zuba, ya yi komai, amfanin ya nuna, suka zo suka cinye. Ai ba sai ka ce har abada ba, ka ce kawai baka yafe ba. Shi Allah shi ne ya san har abada, amma kai ina jin dai baka yafe ba ne har alkiyama, kuma abadan tana gaba da kiyama. Ko ba haka ba? Sai ka ce har abada baka yafe ba, har bayan tashin alkiyama ba za ka yafe ba ne? Ai kaga ba za a je wannan matakin ba ko? Kawai baka ban yafe ba. To shikenan, in alkiyama ta zo sai Allah ya yi shari'a ya kwata maka haƙƙinka. Amma in ka ce har abada, to alkiyama za ta tsaya, dan ƴan wuta ma za su shiga an ce har abada, ƴan aljanna za su shiga har abada. To yaushe ne abadar ka za ta zo Allah ya maka sakamako? Ba lokaci kenan ko? To amma dai mun gane manufarsa shine bai yafe ba har abada, yana nufin sai an je kiyama. Wannan shine abin da Bahaushe yake nufi. Saboda haka wannan zalunci ne. Kuma ina ga ko hudubar da mu aka yi a sati, mun yi kira ga gwamnati, kuma mun faɗa ma gwamnati gaskiya cewa wannan abin da ake yi, talakawa su noma amfanin gona su ci wata da watanni, sannan wani mutum ya zo ya sa dabbobinsa, ya kuma buɗi baki ma ya ce maka wai ya saya ne, a wajen wa ya saya? Labarbarun da suke zuwa haka ake faɗi. Akwai anan ta wajen abin nan, ta wajen nan gabar ɗin nan, ya ce shi yana cikin gonar, ɗazun da mun rabu da mutumin, su biyu, yana cikin gonar suka zo a gonarsa suka tsinki wake ɗanye yana kallo, suka sa wuta suka gasa wakensa fa suka ci, kuma suka ce in yi musu magana to za su harbe shi.
Ya dawo gida washe gari da ya je koma ya samu sun cinye gonar. Mutumin yana nan, inda gwamna ne ya ce in nemo shi zan nemo shi wallahi. Kuma in kuti-kuti ake cewa ko? A ce in nemo shi. To yanzu a matsayin masu dabbobin nan sun fi ƙarfin hukuma? Na'am? A matsayin sun fi ƙarfin gwamnati? Ko don ba mulkin gwamnati suka taɓa ba? Yanzu kana jin waɗannan da rumbun gwamnati suka je suka taɓa, gwamnatin za ta ƙyale su? To me yasa ba za a kula da talakawan nan ba? Ko talakawan nan su suka yi noma. Shi yasa ma a kuɗubar na ce yanzu gwamna kuma baɗi zai sake ƙaddamar da a sai taki? Ah, to mu sai taki mu noma mu shanu masara kenan su zo su cinye? Ku faɗa ma kanku gaskiya. Yanzu wannan ya sai taki, ya yi komai, sannan shanu sun zo sun cinye, shikenan za mu koma noma ma dabbobi ne? Idan muka noma shikenan sai a bar su shigo kuma su ce sun saya. Ya kamata a kama su a ce wa ya sayar muku, ko ba haka ba? Idan wasu ne suke ha'intan al'umma, suke ha'intar gwamnati, kuma suke kawo ma ƙasar talauci, don duk yadda aka cinye wannan amfanin talauci yake shigo ma ƙasar. To ya kamata gwamnati ta sa idanu a ciki. Daga ina suke shigowa? Ba a isa a kange inda suke shigowa ba, a ce ba za su shigo ba. An ba wa manoma wata ɗaya kowa ya ɗebe amfaninsa su zo su ci karansu. A musulunci karan ma sai ka tambaye ni, don karan nawa ne, ba naka ba ne. Kana kallo mutum wata duk daminan nan wata 4 zuwa 5 ka yi noma, waken ya nuna, mutum ya shigo ya rinka tsinka ya gasa waken ka ya ci, kuma ya ce in ka taɓa shi, kuma ya ce maka wai saya yi, a gurin waye saya? Ya kamata a nemo wanda ya sayar masa. To duk wanda yake da hannu akan irin wannan, idan wasu ne saboda ɗan mulkin da suke da shi suke karɓan kuɗi a hannunsu suke barin su zo su cinye amfanin gona su ce sun saya, to su jira Ubangiji zai yi maganinsu. Ku masu gonakai ku haɗa su da Allah, ku kai ƙararsu wajen Ubangiji. Duk wanda ya gagare ku, ku kai ƙararsu wajen Allah, bai gagari kowa ba, ba zai gagari Allah ba. Ittaqi da'awatal mazlum, annabi ya ce ka ji tsoron addu'ar wadda aka zalunta. Talauci kenan ake son ƙarfi da yaji, sai an haɗa mutanen da suka yi noma da shi ƙarfi da yaji. Yanzu da yawa ba ku da labari an cinye musu amfanin gona, ba ku da labari. Gona ta har yanzu ba a gama ba, ni ma barazana ce. Kaga dama Ubangiji dama ya ce maka wanda aka zalunta yana da haƙƙi ya ce bai yafe ba. Allah ya baka wannan damar, kuma kaga dama kace ka yafe shi kenan. Amma kamar yadda na gaya maka, akwai inda yafiyar take zama zalunci ne, saboda da gangan ake yin wannan. Ban dai sani ba gwamnatin tana yin wani abu ko ba ta yin wani abu, ban sani ba. Amma kamata a tare a kare amfanin manoma ko yawa. Ina jin ko corona nan da ta zo, gwamna cikin jawabansa na ji ya ce lokacin noma ya zo, bai kamata a killace mutane ba wata walwala ba saboda a je a yi noma. Ina jin ya faɗi wannan, ko ku ba ku ji ba? Kaga kenan saboda muhimmancin noman ne ai. Kuma aka je ba a killace kowa da kowa an ce ba fita ba, za ka iya zuwa gona ka dawo, illa iyaka 6 ba a son ganin ka a waje. To mutane sun yi noman. To gwamna yanzu kuma an zo ana cinye mana amfanin, sai a sake jawabi. Ba haka ba ne? Eh, gwamna an cinye amfani. Yawa. Eh, in za a iya kira na nima a kira ni wallahi, zan yi bayani.
Shine gaskiyar magana. Don haka ga wani yanzu an cinye masa ko buhu ɗaya bai ɗauka ba, da wake da masara. A ma ba mu sani ba ko kai ba sun raɓe ka. Kai ka kwashe kayanka ka tsira kenan. Mu ba mu tsira ba, har yanzu muna cikin ninkaya tukunna. Allah ya sauke, amma dai akwai ganganci a ciki. Da haka jama'a za mu ci gaba. Muna cikin ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar. Ko? Ji al ma'ruf shine kullu ismin ko kuma ismu li kulli ismun li kulli fi'lin yu'rafu husnuhu bil aqli aw shar'i. Abinda ake kira ma'ruf shine kowane irin suna da ya game wani aiki, aikin kuma da aka san kyawunsa a hankalce da shari'a, wannan shi ake kira ma'ruf. Kuma shine saɓanin munkar. Shi munkar shine kullu ma tahkumul uqulu sahiha bi qubuhihi, shine abin da hankali lafiyayye ya hukuntar da muninsa, to wannan shi ake kira munkar. Sai asharhu wal adilla, zai shiga sharhi akan wannan. Ai ya ce yajibu alal mukallaf, ya zama wajibi akan baligi an ya'mura bil ma'ruf, yayi umurni da abu mai kyau. Wa yajibu alal mukallaf, wajibi ne akan baligi. Yawanci a nan duk balagaggu ne, ko ba haka ba? To shikenan ka kaddara yanzu da kai ake magana, ya zama wajibi akan ka ka yi umurni da abu mai kyau. In abokinka bai yi sallah ba, ka ce wane tashi kai sallah. Idan bai zuwa makaranta, ka ce ya je makaranta. Idan baya sana'a, ka ce masa ya sana'a. Idan baya gaida iyayensa, ka ce ya gayar da iyayensa. Idan bai yin zumunci, ka ce ya yi. In baya yin wasu abubuwa kyawawa, ka ce masa ya yi. Wajibi ne a kan ka kai baligi, ba sai ka tura ma wani malami ba. Kai ma wajibi ne ka ce wane tashi kai sallah. Allah ya sa ka cikin masu umarni da abu mai kyau, kuma Allah zai baka ladan waɗanda suke umarni da abu mai kyau. Amma ka yi shi da hikima, kada ka je ka yi shi da faɗa. An gane? Yawwa. Wa yanha anil munkar, kuma wajibi ne akan mukallaf yayi hani akan mummunan aiki. Misali, abokinka ne bai sana'a, mummuna abu yake, ko bai yin sallah, mummunan abu yake, ko bai karatu, mummunan abu yake, ko bai azkar ko zikirin Allah baya yi, mummunan abu yake. Ka hana shi mummunan abu. Balle kuma a ce kila yakan je gidan mata, yakan yan yi sace-sace, ko tunda yawanci za ka samu kafin a samu wani tsoho da ya faɗe, to akan samu matashi. Kafin a samu wani tsoho da ya zama ɓarawo, to akan samu matashi wanda yana jin ƙarfin jiki ya je ya sata. To ka hana shi wannan al'amuran, shine ka zama cikin waɗanda Allah yake kira kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tana hana mummunan aiki. Ku hana ƴan uwanku munanan aiki, ku saka su yi kyakkyawan aiki. Da haka gari yake yin kyau, da haka ƙasa take yin kyau, da haka kuma ake samun arziki da tattalin arziki yayi kyau, da haka kuma ake samun walwala ta rayuwa ta zamanto mai kyau. In za a ce a yi kyakkyawa, kuma in za a hana, kuma kowa ya ɗauki wannan rigar ya sa ma kansa. Ƙala ta'ala, Allah cewa kuntum khaira ummatin, kun kasance mafificiyar al'umma, ukhrijat lin-nasi, wanda aka fitar da ita dan ta amfani mutane, ta'muruna bil ma'ruf, tana umurni da abu mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuma tana hana mummunan aiki, wa tu'minuna billah, kuma ta yi imani da Allah. Wannan ita ce fiyayyar al'umma. Wa ja'ala subhanahu faridatal amri bil ma'ruf, Allah tsarki ya tabbata gare shi sai ya sanya farlanci Na wajabcin umurni da abu mai kyau, wannan hayu anil munkar, da kuma hana munanan ayyuka. Wato fayasila littafarruqi bainal munafiqi wal mu'minin. Dan haka wannan shine zai kai ga samar da bambanci tsakanin munafiki da kuma mumini. Akwai waɗanda suke da al'adar munafurci, ko shawara ka je watakila ba zai gaya ma gaskiya ba, wannan munafurci ne. To ka nemi shawarar ma tukunna bai gaya ma gaskiya ba, ina kuma baka nemi shawara ba, sai dai ya koma gefe ya tsuguna ya ta zagin ka yana ɓata ka. Kuma wannan kusan ita ce al'adar mafiya yawan mu. Yanzu idan wani yaro ya zamanto ya yi kitso a anguwa yana mummunan ayyuka, da shi da ubansa da uwarsa duk za a zauna a yi ta zagin su, amma ba mai zuwa ya kira uban ko ya kira yaron ya ce ka daina abin da kake nan, ba daidai ba ne. Kana jawo ma iyayenka zagi, kuma kana jawo ma zuriyarka abun kunya. Don haka ka daina. Ba kowa za ka samu zai je wannan ba, sai dai a zauna a wannan inuwar a ɓata yaron, a zauna a nan a ɓata. To kar ka ɗauka wannan aikin da kake aiki ne na alheri, aiki ne na munafukai. Kai munafuki ne don baka bi Allah ba. Saboda muminai su ne Allah ya ce wato almu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya, sai Allah ya ce ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kamar yadda aya za ta zo. Muminai su ne waɗanda wato suke yin umurni, mazansu da matansu suke yin umurni da abu mai kyau, suke hana mummunan aiki. Sai kuma Allah ya ce su kuwa munafukai to sashinsu da shashinsu umurni suke da mummunan abu. Kaga za ka iya zama munafuki baka san ma ka zama munafukin ba. Kuma in kai wasa ga wani yana zina, kai kuma baka da aiki, baka ce masa ya daina ba, baka hana shi akan mummunan aiki ba, baka ɗora shi akan kyakkyawan aiki ba, ka zauna kana ta zaginsa. Gobe in matsalar ta taso ka sake zagi, jibi idan ta taso ka sake zagi, gata haka a rayuwa haka za ka yi ta yi. Shi kuma zinar sau ɗaya yayi. To in aka je lahira idan kai wasa, sallolinka sai sun tafi gurinsa, saboda zaginsa kake, ba umarni kake yi da abu mai kyau ba. Da zuwa kai ka tunkare shi ka hana shi, ka masa nasiha, to da shine za ka samu ladan al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Amma yanzu tunda zagi kake, kuma mafi rinjaye fa abinda muke yi kenan, ko ba haka bane? A anguwa idan an samu wani, to sai dai a zauna a yi ta faɗan munanan abubuwa, ba mai tunkararsa. Da haka sai ka yi zunubi kai sau 10, shi kuma ya yi sau ɗaya. To kaga kenan ka ɗauki ɗabi'ar munafukai ka kuma ɗora ma kanka. Saboda ya ce wannan shi ne ka yi umarni da abu mai kyau, ka hana mummuna. Da haka ne za ka kai ga fagen samun bambanci tsakanin munafuki da mumini. Saboda Allah ya faɗa akan sha'anin munafukai, ya ce almunafiquna, munafukai maza, wal munafiqatu, da munafukai mata, ba'duhum min ba'd, sashi da sashi, ya'muruna bil munkar, suna umurni ne da mummunan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hana mummunan aiki. Ay suna hana wato al ma'ruf, wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hana kyakkyawan aiki. Za ga aikin su su yi umurni da mummuna, in kuma kyakkyawa ya zo to ba za su ce ai ba, hanawa ma suke. Ila qaulihi ta'ala, zuwa ga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wal mu'minuna, mu'minai maza, wal mu'minatu, da kuma mu'minai mata, ba'duhum awliya'u ba'd, sashi da sashi masoyan juna ne, ya'muruna bil ma'ruf, suna umurni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, kuma suna hana wato munanan ayyuka. Waɗannan su ne masu imani. Wa fihi izzul mu'min, a cikin wannan aya guda biyu da muka karanta akwai ɗaukakar muminai, wanda Allah ya nuna cewa ga irin aikin da suke. Wa zillul munafiq, akwai kuma ƙasƙantuwar munafiki. Saboda shi munafiki Baya umurni da abu mai kyau, yana hana abu mai kyau ne kuma yana umurni da mummuna. Yaqulu Sufyanu, Sufyan yake cewa rahimahullah, Allah ya masa rahama, ya ce idza umirta ko idza amarta bil ma'ruf, idan kai umurni wato da abu mai kyau, shaddatta zahara akika, idan ka umurci mutum da abu mai kyau, to kamar ka ƙarfafi ɗan uwanka ne. Duk wanda ka ce masa wane yi abu mai kyau, tashi kai sallah, ka bar shaye-shaye, ka bar zaluntar mutane, ka bar cutar mutane, ka hana shi waɗannan abubuwa, kuma ya hannu, to wannan ka ƙarfafe shi iyakar ƙarfafa, kuma ka tsamar da shi. Wa idza nahaita anil munkar, idan ka hana mummunan aiki kuma, argamta anfal munafiq, wato kamar ka dulmiyar da hancin munafiki ne. An gane? Duk lokacin da ake mummunan aiki, ko a cikin abokanka matasa, ka tashi ka hana mummunan aiki da za su aikata, to ka dulmiyar da hancin kowa. Masu imani za su yadda da kai, marasa imani kuma daga nan za su fara gaba da kai, saboda ka hana mummunan aiki. Ba kowa ne za ka hana shi mummunan aiki ya karɓa ba, sai mai imani. Wanda bai da imani watakila ce maka yaushe ka fara ma wa'azin, ko kuma ya ce mu za ka nuna ma Allah. Akwai masu faɗan haka, amma tunda ka saba ma Allah ko ai ya kamata a nuna maka Allah ko? Ka saba ma Allah kuma kar a nuna maka Allah? Ba daidai ba ne, ya kamata a nuna maka Allah. Qala fi risala, ya faɗa a cikin risala ya ce wa min al fara'id, yana daga cikin farillai, ai ijma'an, ittifaqan tsakanin malamai, ya kawo wannan wujubul amr bil ma'ruf, wajibi ne ai umarni da abu mai kyau, wajibi ne kuma a hana mummunan aiki. Da ana yin wannan da mun huta. Misali, masu anguwanni su hana gidajen shaye-shaye a anguwanninsu, su hana gidajen kallon batsa, su yi ƙoƙari su hana wannan. Duk masu anguwanni su ɗauki wannan, matasa a junansu su ɗauka cewa duk wanda ya mummunan aiki za mu hana shi, kuma za mu sa shi ya kyakkyawan aiki. Dattawar anguwan su ɗauka, ai da anguwan ta yi kyau, da an yi kyau, da an yi kyawu sosai, da kuma Allah ya yi farin ciki da mutane. To amma yanzu za ka ga galibi ma masu umarni da abu mai kyau a anguwannin kamar su aka fi nunawa, kamar su aka fi jin haushi. Don me ba za su bar kowa ya sake ba? Ko yanzu za ka ga cewa duk abin da matasa suka kafa ba mai ce musu ufan. Idan za su zo su tsare layi, su kawo 'yan mata da makaɗi ta kiɗa, sai dai a ratse a wuce musu. Kuma duk suna da iyaye a anguwar, kowa da uwarsa da ubansa. Kawai rasar kunya ne. In ba rasar kunya ba, za a yi ka ɗauko 'yar wani a anguwa ka zo ƙofar gidanku ana kiɗa kuna rawa? Ai ka ci mutuncin babanka ne, kuma ka ci mutuncin zuriyarka, tunda ba a ganka a wurin zikiri ba, ba a ganka a wurin karatun alkur'ani ba, ba a ganka ka zo ka cika masallaci ba. Ko? To kaga ai lamari ya lalace. Matasa ne fa suke biki, sun ɗauko mata da makaɗi, mu kuma an kira sallah za mu yi sallah. Sai suka aiko masallacin notice, wai liman ya ja ƙaramar sura, lokacinsu yana ƙurewa, za su tada kiɗansu. Wallahi malam, don haka ayi a gama sallah, su ba sallar mu ne ta dame su ba, don haka za su kiɗa. Akwai iyayensu kuma a gurin. To kaga yanzu irin wannan, yanzu kai ma da ake gaya maka kana tsuka, to kuma dole su yi kenan sai wannan auren yayi albarka. Ina son fa ku gane, kun ga iyayenmu matan nan da suka aure a baya, Yanzu kowa ya tashi ya ga uwarsa a gidan da babansa. Wallahi darajar ibada ne da suka yi da kuma sun riƙe auren a matsayin ibada, ba ilimi suka tara ba. Akwai tsofaffin mata da yanzu ko ƙawa'idi ba za su iya karanta maka ba daga farkonsa har ƙarshensa, ko ba za su iya karanta maka irin sabbi ba daga sabbi zuwa nasi, amma sun yadda auren nan ibada ce, kuma sun yadda mazajensu su ne aljannarsu, kuma suka yi musu biyayya, ba su taɓa yaji ba. Haka aka haife ka ka girma ka ga uwarka, amma kai yanzu ka auri mata kun yi kiɗa, ka sake ta ƴaƴanku biyu, ka sake aurowa wata, ka sake ƴaƴanku biyu, kana da ƴaƴa shida duk ba uwarsu a gidan. Ai daga nan ya kamata ka ce baka da albarka. Ko sai wani ya zo ya gaya maka? Ban ji ba. Kana jiran sai wani ya zo ya gaya maka? Baka ce komai ba. To ai daga wannan hanyoyin ka san ba za ka yi albarka ba. Ku fahimci abin da nake nufi. Yanzu dattawa suna nan, wani yayi shekara 70, in ma ya aure mata huɗu ne, uwar gidan da ya fara aure da wanda suke duk suna nan a cikin gidan, 'ya'yansu suna nan. Amma tun da kai aka haife ka kace auren ka sai da kiɗa da su Bob Marley da Michael Jackson da wane ne, da day 1 ku ne kaza, day 2 ku ne kaza, day wane ne. In Allah ya da wata 2 zuwa 3 kwa sai ka fara samun saɓani da matar. Kuma ku faɗa tsakaninku da Allah in ba haka ba ne. Shi yasa kake gani ana ta rubuto wasu irin tambayoyi. Haka za ku ƙare, ba baki nake muku ba, amma haka za ku ƙare ba albarka, don kun ƙi ku bi tafarkin manzon Allah. Su kuma waɗancan tsoro ake ba su da tafarkin manzon Allah, wanda ya saba ki bi mijinki sau da ƙafa, aljannarki tana ƙarƙashinsa. Haka suka rayu, kuma aka samu su ma mazajen bayin Allah ne tsofaffi na daɗin, ba maganar su yi zalunci, ba cuta, ba komai, yana zaune da ita ne haka shekararsu 80, amma jikokinsu yanzu sun yi aure 4. Shi na huɗu ma yana kan gada-gada, gargada ake a kansa tukunna. Ai tun ranar da ka zama za ka ɗauki yarinyar da kake nema a bayan mashin, wani kasiya da karatiya, kana yawo da ita kuna raba kati, kai daga nan ka san albarkar ku ta tafi. Wacce ba za ka aura ce, ita kake yawo da ita, ka ba da kati, yaushe za a ɗaura auren? A ai ga ta nan ma. Wai yanzu kai, wai nuna mana ita kake, wai ga ta nan. Ai na, ai mun san abin da kake ciki, wallahi ba za ka yi albarka ba ne. Ka yi haƙuri sai na faɗa. In za ka tsaya ka bi manzon Allah ka bi. Haka kuke yi. Ku je ku ta ɗaukan wani foto wai before Fatiha. Kai yanzu in an gaya maka dan Allah me yasa ba za ka zama after Fatiha ba? Before Fatiha kan ba kafiran maka ma before Fatiha ne fa. Ba kafin Fatiha aka duk suka yi zamanin su ba, da Fatiha ta zo ai sun daina. To kai yanzu Fatihar ta zo ka ce a ba za ka yi albarka ba. Ka kalle ni da kyau. Billahi lazi, kuma ko kai na barin sun kuyar ba. Ehe. Saboda haka ku tsaya ku bi manzon Allah. Duk wannan yayayen da kuka ɗebo shi ya cuce mu, kuma shi yake cutar ku. Malam, ka ga cewa an haifu da ƴaƴa mace da ƴaƴa 5 kuma wallahi ta tafi. To kai ubansu yanzu wani bayani za ka musu waɗannan yaran da suka girma sun kai su gama jami'a, uwarsu ba ta gidan? Cewa za ka kun yi faɗa da uwar, kuma uwarsu ce azzaluma. Ranar da suka je gurinta suka tambaye ta, ke me yasa kika bar gidan babanmu? Ta ce babanku ne azzalumi. To waye azzalumin yanzu a ciki, ita ne ko babanku? Dole haƙuri suke iyayen nan, haka aka zauna suka yi haƙuri, suka bi Allah a haka har kuka girma. Ku kun ce ba haka ba, 'yan zamani ne, kun yi karatun boko, boko, 'yan boko. Saboda kun yi karatun boko, 'yan jami'a ne. Jami'a mai jami'atul sharri ne ko jami'atul khairi? Ka gaya mu. Saboda haka ƙiri-ƙiri ka kama hannun budurwa wai za ka aure ta, kuna yawo a gari, ba a ɗaura muku aure ba. Wadda manzan Allah ya ce Wallahi gara a ɗauki kibiya a caka a cikin idanunka kana kallo da ka riƙe hannun matar da ba taka ba. Gara a ɗauki kibiya a caka maka a idanu, ya fi maka alheri. Shi ne kuke yi. Saboda haka shi za ka ga komai babu. A gama ƙaryar banza, a gama ƙarerai kowa. Day one a auren kun yi kaza, day two kaza, day three kun yi kaza, day four, akwai five mako kun yi kaza, har day six da seven, sati guda kuna abu ɗaya. Duk yadda Allah ya kori ƙauyanci kun ce sai kun masa rana. Akwai ranar ƙauyawa a aurenka ake, dole sai ka dawo ba ƙauye. Duk yadda Allah yake koran ƙauyanci kar a yi shi, ka ce sai an yi. Ka ɗebo mata ka zo ka ajiye da aurensu, wata ta ajiye ɗanta tana rawa saboda aurenka. Ka ɗauko makaɗi da ba shi da kunya yana cewa ta girgiza can, tashi ki taka, ranar ku ce. Kai kuma kana zaune, kuma dan tsaban almubazzaranci ka nuna ma Ubangiji dukiyar da yake tsare ta, ka je ka canzo sababbin kuɗi, ka zo ka rinka kari ana taka kuɗi. Dukkan abin da addini ya ce ma kar ka yi shi kai, kuma kana son sai Allah ya maka albarka. Sai ka ƙwace albarkar mu gani. Shi yasa billahi lazi ko ta kashe ka daga ƙarshe, da yanzu sun fara kisa. Wallahi tallahi sun gano kuma haukata ne. Ka kashe mata kuɗi kai komai kuma ta farɗe ka wallahi, kuma ba abin da za a yi. In 'yan sanda sun kama ta, ta ce tana da aljanu. Sai yaya? Ba shi kenan ba, aljanunta ne suka tashi, ba abin da alkali zai yi. Ƙarya kuma suke yi, saboda sun fahimce ka wawa ne, shaidani ne kai, ba Allah kake bi ba wallahi. Duk sirrin ka ta sani, tun kuna nema ta gane ka cewa kai shaidan ne, ba mutumin Allah ba ne, ba Allah kake bi ba. Saboda haka ta ci kuɗinka kuma ta farɗe ka, kuma aljaninta ne, kuma a halatta mata gado, ta kwashe dukiyar mu gatsiya. Uwarka tana ji za ta tafi da kuɗin. Sai me? Mahaukaci ne kai. In mun yi magana ku ce mana gardawa, antisocial, mu kenan. Ba haka kuke gaya mana ba? Haka ake yi irin wannan shashancin ai tai. Daga ƙarshe auren ya zama, in ma ba su kashe ka ba, ya zama to yanzu wata 2, wata 3. Wadda aka samu tsawon lokaci ne shine ta haihu ɗaya. Ku zo ku yi ta rigima, ta ce ba za ta baka ɗan ba, gidansu za ta tafi da shi. Sai kuma dan musifa Ubangiji ya jarabce ka, ka ji ba wanda kake so sai wannan yaron, a baka shi baka da nonon shayarwa. Yawa, mahaifiyarka kuma watakila ita ma ta rasu, sai kakarku. Kakarku kuma ina za ta samu nonon da za ta bayar? Ka je kotu kuma kotu ta bi shari'a ta ce ba za a baka ɗan ba don ba bai kai lokacin da za a baka ba. Ka shiga azaba, kuɗinka kuma sun tafi. Duk a tambar da ka ɗinka da wasu takalma da jaka da agogo da set, wallahi sai dai ta sa ta fita ta rinka kwakwas a titi kuma kwalele. Billahi la zira ka sha azabar kanka. Duk abin da ake kenan. Ko kuma in baka yi sa'a ba ku zo ku haifi 'ya'yan da su ma za su kashe ku. Eh, abin da kai ma Allah ya ce da ɗanka zan sa ya rama mu. Sai ka haifa kana son bacci ya ta kaɗa gwangwani. Billahi lazi, kuma dama ba ɗan ƙalar Allahu ba ne, ba ƙalar Rasulullahi ba ne, balle kai ta ja masa ayoyi ba zai ji ba. Yawa. Ka gane? Allah ina gaya ma ka gane. Allah ku shiga hankalinku, ku dawo ku bi Allah. Shine kawai. Yawa. Kaga ya zamanto an cuce ka kawai ana ta abun nan. Ba daidai ba ne. Aure in za ka yi shi albarka ake nema. Wa huwa ma naha Allahu wa rasuluhu anhu. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana da kuma manzansa. Kama naqala dhalika ta'ifatun min ahli ilmi, kamar yadda wasu jama'a daga cikin ma'abota ilimi suka ciro, ala annahu, cewa shi min sha'airil Islam, wato al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar yana daga cikin sha'air na Islam. Alama ce ta mutum musulmi, duk inda ya ga an yi mummuna Zai ce ba daidai ba ne. Wannan sha'air ne na kowane irin musulmi. Kowane musulmi kai abin da ba daidai ba ya kamata ya ce ma wannan ba daidai ba ne. Sha'air ne, ma'ana alama ce ta kai musulmi ne. In an yi mummunan abu za ka ƙi shi, za ka yi magana. Ina fata dai an gane. Kuma alamomin musulunci ne a bayyane, kan Nawawi, kamar yadda Imamun Nawawi ya ambata, wal Jassas. Imamun Nawawi shine mawallafin Riyadu Salihina da sauran wasu rubuce-rubuce da ya da yawa. Shi Imamun Nawawi shekarunsa 40 da wani abu ya bar duniya, ya rasu. Amma yanzu kaga shine ya yi Riyadu Salihina, shine ya yi Sharhul Muslim da dai sauran wasu littattafai nasa da yawa. Ko aure bai yi ba, haka ya rasu. Amma da yawa inda kana sauraron malamai za ka ji an ce Imamun Nawawi ya ce kaza. Wal Jassas, Jassas shine Abubakar Jassas, mawallafin Ahkamul Qur'an. Ahkamul Qur'an shi kuma duk ayoyin da suka shafi azumi, sallah, zakka, hajji, dukkansu haka shi kuma yayi wani littafi ya sa masa suna Ahkamul Qur'an. Mujalladi guda 4 yake da su. Duk inda matsala ta zo sai ya ƙoƙarin ya tattaro ta. Haka yi. Haka Ibn Hazm. Ibn Hazm wani bawan Allah ne shi ma. Dukkansu an naƙalto cewa al'amru bil ma'ruf sun tafi akan cewa shine sha'air na musulmi. Alama ce ta mutum musulmi baya ganin an yi mummunan abu ya shiru. Kowane musulmi wannan alamarsa ce zahira. Da kayi mummunan abu a gabansa zai ce maka Allah bai ce ayi ba. Wannan kowane musulmi haka ya kamata ya zama. Idan kuma baka yi abu mai kyau ba zai ce ka yi. Wannan sha'air ne na musulmi. Ba a barin munanan ayyuka suna ta tafiya haka sai al'umma ta lalace. Kuma idan ba a sa su su yi kyakkyawan aiki, nan ma al'ummar lalacewa za ta yi. Wa kullun kowanne bi hasbihi, da gwargwadonsa. Mala ya ce kowanne al'amarin mutum musulmi da nasa gwargwadon. Fasultanu, mai mulki, mai fawa, wadda yake da gwamnati a hannunsa, ya hana mummunan aiki biyadihi, da hannunsa. Ya kamata gwamnatoci su hana gidajen shan giya, su hana gidan zina, su hana gidan da ake damfara, inda ake zina, ake maɗigo. Duk wannan gwamnati ce za ta hana, su za su hana. Ba wai wani ne kai talaka ba za ka zo kai wannan aikin ba, ba za ka iya ba. Su ne suke da hukunci wanda za su iya zartaswa. In sun ce a yanke hannunka za a yanke saboda ka yi sata. Wannan biyadihi, hukumar gwamnati da hannunta za ta yi. Ta yau gwamnatocin ga sunan. A musulunci ka san gwamna shine limamin juma'a. Shi zai zo wallahi ya sa alkyabba irin wannan ya zo ya hau ya fara inna alhamdulillah. Hudu ba kenan. To amma yanzu idan ka ce ma gwamna ya zo ya ja sallah zai fara ne ma? So ba su dawo ba. Masallaci ma ba sa zuwa da wuri, sai zai su turo darduma. Tana aikin lada ne? Sai darduma ta zo ta zauna ta hana mutane zama, kuma mai ita kuma bai zauna ba. Ku yi haƙuri. Yawwa, saboda haka su ne ya kamata su hana mummunan aiki. Wallahi duk waɗannan abubuwa masu kashe-kashe da masu wane ne, gwamnati ce za ta iya hanawa. Ko ba haka ba? Jama'a, ana cinikin mutum ta waya. Ba haka ba ne? A sace mutum a bugo waya a ce ku biya kaza. Ko? Yanzu ko jiya na ga wani bidiyo cewa an kamo wani mutum Ya zagi shugaban ƙasa. Ba wanda ya gani? Ba wanda ya gani a cikin ku? Ko kuna jin tsoro ne? Na? Ba wanda ya gani? Ah, ta ai ni ma yanzu muna furta ta za ku yi aiki. Ga ku a gabana amma ba za ku gaya mun gaskiya ba. Eh mana, dan na san da yawa sun gani. An kamo shi ana masa interview. So da aka sake bidiyon an yi ta bincike sai da aka kamo wanda ya sake shi karan kansa yana magana ana ɗauka ga hotonsa. An yi hira da wanda ya yi zagin, ya ce shi dalilin da ya sa ya zagi an kashe 'yan uwansa ko ba abin da aka yi. To shi ma ya kasa magana ya ce, to ni da aka kashe 'yan uwana ne zagi, yanzu kuka nemo ni saboda na yi zagi, ina wanda ya kashe 'yan uwana kuma gwamnati ba za ta iya sa a kamo shi ba? Ya kamata shi ma ya tambaye su haka yi. To amma da yake ya tsori ta shikenan, sai dai mama yake kamar ya bada haƙuri lokaci. To ko kai baka so dai a yi maganar ne ko? Baka so sai mu bari. Amma abin da muke son mu nuna shine ta yaya za a rinka bin diddigin namban wayar mutumin da ya wannan aikin har sai da aka kamo shi, aka zo aka yi hira da shi, aka kuma sake a duniya. Kaga mu da ai ba mu san an yi zagin ba ma, amma yanzu da aka sake kuma yayi zagin ne dalilin kama shi. Shi dan sanda yana nuna mana yanzu yayi aiki ne. To me yasa bai yi aiki ba aka kamo duk waɗanda ake kashewa a Zamfara da sauran gurare? Me yasa ba su yi wannan aikin ba? Ko ba gaskiya ba ne? Ya kamata a ce sun yi wannan aikin ai. In dai har ka yi wannan aikin kuma za ka nuna ka yi gwaninta, to ina waɗanda suke cinikin mutane ta waya kuma a ce a kai kuɗi wuri kaza, ko ba a yi? Ana yi. Me yasa su ba a gano su ba? Nan za mu aje insha Allah sati mai zuwa za mu tashi akan fasultanu biyadihi. Gwamnati ce kamata ta yi waɗannan abubuwa kuma za mu gaya mata. Yawwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Na? A, ai ba mu ce za mu yi magana ba. Maganar takardar jiya ne da aka aiko, wadda na karanta. An yi bincike, an je an samu har gidan. Kuma duk abin da aka rubuta a takardar nan hakan aka samu. So wanda ya rubuta takardar ya yi gaskiya. Duk abin da ya rubuta haka aka same shi. Saboda haka suna cikin wani hali. Yes. Na jin shi kenan ba? Ya za mu ji daga da'awar eh. Ya zo ne? To. Shi mijin ya zo. Idan mutane za su taimaka masa, to, yana ina ne yanzu? A to ai kada ba a samu kuɗi ba ka kira shi. Na? Babbar bukatarsa shi ba a bashi kuɗi ba ne mijin. To kun ji, ba kuɗin kuma yake so ba. Bukatarsa shi ne ya samu sana'ar da zai yi ya riƙe matar. Aikin da zai yi. Kaga in akwai wanda yake da aiki, to shi kenan sai a same shi. In aiki ne na wuni a biya shi, in ma dai na menene. Kuma ni ma na fi ganinta a haka da a ce wai kuɗi za a nemi taimako a bashi, wannan ba zai kai mu ko ina ba. In an samu sana'ar kawai ita ce tafi dacewa, saboda wannan kaga ita ne tun zai jalabta yawa. Kuma dai duk wanda ya shirya ga Malam Yusha'u nan, ina ga zai iya masa magana sai a nemo mutumin Tunda akwai namban waya. Yawa. To, a gane? Yawa. To, sai ku tantance sosai. Wannan shi ne. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.